Ku danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku a duk sanda muka ɗaura sabon shirin. Mun gode.
Kimiyya da fasaha a musulunci. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na kimiyya da fasaha musulunci, shiri na 79, tare da alƙali Dr. Lawal Sule Abdullahi. Allah shiga tuma, assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah shiga malam, a satin da ya gabata mun yi darasinmu shine wato akan mala'iku, a inda kai mana bayani akan dangogin halittu wato masu hankali, ma'anar mala'ika da kuma fassarar sunan kan wato mala'iku. In Allah da kuma a wannan rana irin ta yau sai in ce za mu ci gaba da darasin da muka ɗauko, amma ci gaba za mu yi.
Na'am.
Domin Allah shiga malam, wannan darasi ne ina son mu san shin dalilai na samuwar su kansu aljanu.
Na'am, ko dai mala'iku kake ne?
Mala'iku, to so mala'iku.
Na'am.
Sannan kuma yadda wato littafanmu na addini, Ƙur'ani ya yi magana akan su kansu mala'iku da kuma yadda aka kawo su da misalai da inda suka shigo.
Na'am.
Domin shin yadda muke ta jin mala'iku, mala'iku, mala'iku akwai su a cikin littafanmu na addini? To yau ina son, ko kuma in ce in Allah ya yarda, shirin za mu ɗora shi a bisa wannan tsari ne domin masu sauraro su ƙara samun fa'ida da fahimta akan wannan shiri na kimiyya da fasaha a musulunci akan mala'iku.
Haka. To wato duniyar mutum
Na'am.
yana da wuya ya iya saurin fahimtar wanzuwan mala'iku.
Na'am, ko da yake ya kamata ka tsaya, in ban manta ba, akan darajojin mala'iku. Zan so ka fara mana akan darajar mala'ika, sannan mu shiga dalilan samuwarsu.
To mala'iku Allah ya sa suna da daraja, kuma darajansu na wani ya fi na wani.
Su kansu.
Eh, da daraja na kusanta da Allah, da daraja na matsayin ayyukansu.
To, kamar yaya?
Wani ya fi na wani.
Na'am, kamar yaya?
Misali, mala'ika Jibril alaihi salam, kaga aikin shi kai manzanci ne.
Na'am. Haka.
Kuma duk wani manzo da Allah ya yi shi ne yake kai mishi saƙo.
Shi duk wani manzo da Allah ya yi, shi ne
Kuma har yanzu yana nan, har yanzu yana nan.
tun yana nan. Kuma ka ce can suna mutuwa, shi bai mutuwa kenan.
Akwai lokacin da za su mutu.
Eh, amma shi dai yana nan har tare dai bai tsufa.
Har yanzu yana nan. Dan ebe tsufa.
Su aljannu ba sa, wai mala'iku ba sa tsufa.
Mala'iku ba sa tsufa irin yadda mu muke tsufa.
Suna nan dai.
Suna nan don tsufa na ƙasa ce, su kuma ba sa samun na ƙasa.
Masha Allah.
Saboda haka suna nan gadagau ɗinsu, daga yadda Allah ya halicce su haka za su ci gaba da zama da abin da ya sa su haka za su ta yi. Da mu zo inda sai in duniya za ta naɗe, za mu ga har yadda kowane irin dangin halitta zai naɗe.
Na'am.
Za mu zo wannan wurin.
To,
Yanzu game da magana ma wanzuwan, shin ma ya mutum zai gane ma suna nan?
eh, to kafin nan darajojin su, ko da yake za ka shiga daga baya kenan.
Akwai mala'iku, za mu je darajan, za mu yi darasi sosai na darajan halittu.
To mu bar darajar yanzu.
Abin da yasa na ce maka suna shigan juna ne, tsakanin darajan mutane da darajan mala'iku da darajan aljanu.
Shiga cikin wani, to mu je a wanzuwar tasu. Na'am. A dama ni abin da na so matakai kamar yadda ka faɗi Jibril alayhi salam, kila akwai wasu daga cikin manyan mala'iku.
Za mu zo mu faɗe su.
Yawwa to,
Za mu zo mu faɗe su duka da ayyukansu. Yanzu muna son ma mu san yaya ma mutum zai yadda ma akwai su.
yawwa to, ya ma yarda akwai su.
Ya yadda ma akwai su ma.
To bismillah malam. Na'am.
Saboda abin da ya sa halittar mala'iku halitta ce wadda mutum ɗan adam dukkan na'urorin shi biyar ɗin nan da Allah ya halitta mishi, wanda yake yawa ji, yawa ji, gani, taɓawa, shaƙawa da ɗanɗanawa.
Na'am. Ji da gani da lasa da saurare ko da taɓawa. Na'am.
Alhawasul hams ake kiransu, wato sense, yawa sense organs ɗin nan guda biyar.
Sensory organs. Na'am. Na'am. Na'am.
To duka mutum bai iya faɗaka da su. Kaga dai da ji ba zai ce yanzu nan na ji wucewan aljani ba, har ma na ji, har ma na ai mala'ika ba.
Ko na ji maganar shi.
Ka gani ma ka sa na ce aljani.
Eh, ɗan kumi ne.
Shi ya jawo mu ko?
Shi ya jawo.
Yawa, har ma na ji maganar shi ba zai ce ba.
Eh.
Ko ya ce maka sai ka ce anya haka ne kuwa?
Anya wannan, eh.
Sannan ba zai ce ga yanzu nan na ga aljanna, na ga mala'ikan nan.
Wane shi?
Bai iyawa ya ce haka, ko kuma ya ce ai yanzu nan ma ya taba shi, ai ma da masu rubutun nan guda biyu ya ga zai rubuta mishi zunubi ya taba shi, ya ce ya haƙuri kar ya rubuta.
Wane shi? Ƙwarai, ko ya ga za ka faɗi ka ture shi.
To kaga ba zai samu wannan. Ko ya ce ai ma ya ji ƙanshin sa.
Wane shi?
Yawa, ko ya ce amma ya ɗanɗana, ya ɗanɗani zaƙin mala'ika. Duk ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba.
Saboda haka hawasul hams duk ba za su iya wannan ba. Sai fannin ilimi ne na kimiyya da na aƙida, shi yasa theology ya shigo can da muka faɗa.
Oh, da ka ce na
Da tauhidi, Na tauhidi.
imani, na tauhidi.
To wannan shine yake ƙara sa a tabbatar da su. Ɗaya kenan. Sannan na biyu kuma sai ta fuskan ilmin mawara a ɗabi'a, ilimin gaba da ɗabi'a, metaphysicology ɗin nan. Shi ma yana sa a iya gano cewa eh lallai akwai. Sannan kuma sai mythology, ilimin hikayar ɗabi'a, suna iya sa a gano, domin sai mutum ya fahimci cewa ai shi kanshi da yake duniya akwai abubuwan da akan ta faɗi amma bai iya ganin su, bai iya jin su, sai dai a faɗa kawai da baki amma ba zai ji abin nan.
Mala'iku. Gaskiya ne. Bai iya jin su. Kaman rai ai kaga sai dai ka san,
Sai dai ya ga tasirin ta yake gani na kamar hankali ma.
yes, amma ba ka gani rai. Haka.
Yawa, ga mahaukaci ga mai hankali, amma dukkan gaban da suke da su duk iri ɗaya ne.
Na'am. Na'am. Suna da shi. Suna ci, suna sha, suna bacci, amma hankalin ne babu.
Yawa, da komi da komi, amma kawai tasirin hankali yana ga mai hankali, tasirin rashin hankali yana ga mare hankali. Saboda haka kaga tasiri ne kawai mutum zai iya gani.
Na'am.
To shi na halitta mala'iku kusan ma hatta waɗannan ba zai gani ba in dai mutum ne.
To, wato in banda ilimin wannan ɗabi'a.
Yawa, amma ilimi mai zurfi na ana gaya mutum abubuwan da suke nan wanda shi bai san su ba, kuma abu ma ya faru a jikinsa ma bai sani ba.
Haka.
Ya zama ya samu rashin lafiya ko na mura, mura nan a ce wasu ƙwayoyin cuta ne suka jawo mishi ko suka shiga jikin shi, kuma ya yadda, amma lokacin da za su shiga bai gansu ba.
Kuma ya yarda. Haka ne.
Saboda haka kaga wannan su virus, su bacteria da sauransu, wanda yake wani sai an sa wasu maganin likita ko wani abu za a iya ganin wani abu, wani abu ma ba za a gan shi ba. Irin su zarra, yawa, irin su zarra da sauransu.
Tunda wannan ko ka sa mahangi ba a gani. Na'am. Ba a ganin mala'iku.
To amma littattafai na addini sai suka kawo cewa akwai mala'iku. Sannan duniya, ƙabilu na duniya daban-daban, daga kaka da uwa da uba da kaka da kakanni suna faɗin akwai mala'iku. Sai mutum ya kai ga wannan. To littafin addini da ya zo sai ya ƙara bayanin mala'iku da Alƙur'ani da Bible.
Na'am.
Duk sai suna faɗin angel a Bible, mala'ika a Alƙur'ani.
Mala'ika, mala'iku.
Sannan sai Allah ma ya yabi mutanen da suke imani da gaibi. Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin allazina yu'minuna bil ghaibi
Gaibi. Haka ne.
wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Suratul Baqara aya ta 3. To akwai waɗannan abubuwan da suke na gaibiya da yawa. Sannan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma sai suna zuwa huwa sadiqul masduq, suna faɗin akwai mala'iku.
Sallallahu alaihi wasallam.
Misali hadisin da ruwayan Imam Muslim da yake cewa khuliqatul mala'ika, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khuliqatul mala'ika min nurin, an halicci mala'iku daga haske. Wa khuliqal jan min marijin min narin, kuma an halicci jan na dangin aljannu daga wuta tsantsagwaranta. Kuma wa khuliqa adam mimma wusifa lakum, kuma an halicci Adam ta irin yadda aka siffata muku. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan. To ta waɗannan hanyoyi ne ake fara bi a yadda da kan ciwon akwai mala'iku.
Wanzuwarsu
Sannan da akwai mala'iku da wanzuwansu. Sannan da tarihi da yake kakkawowa, kamar misali mutanen Annabi Lutu da aka kife, kaga da mala'iku da suka zo har suka je wajen Annabi Ibrahim suka ziyarce shi, suka gaya mishi inna ursila ila qaumin mujrimin linursila alaihim hijaratan min tin musawwamatan inda rabbikal musrifin fa harina man kana fiha minal mu'minin wa ma wajadna fiha ghayra baitin minal muslimin wa tarakna fiha ayatan lil ladzina yakhafuna al azab al alim.
wanda aka kife. Na'am.
A suratu Zariyati.
Na'am.
A suratu Zariyati. Saboda haka kaga Qur'ani ya zo ya bayyana mana da mala'iku da irin ayyukan da suke yi. Sannan akwai ayoyi daban-daban da suka zo wanda nan gaba za mu iya fitar da wasu daga ciki. To wannan shine abin da zai sa a yarda da mala'iku. Su Bible ma irin littafin Genesis. Genesis ya yi magana mala'iku sosai a tsohon alkawari.
Saboda haka ya kawo yadda zai faɗi mala'ika da irin aikin da ya yi da wasu abubuwan ma da suke cikin Bible na maganan mala'iku. Saboda haka waɗannan littafai suna nuna akwai mala'iku. Sannan tarihi da abubuwan da suka faru da abin da aka gada daga iyaye da kakanni sukan faɗi akwai mala'iku. To kamar yadda yake aljannu, yanzu mutane sukan dinga ganin ma tasirin aljannu da yawa, kila ya ɗan fi kusa da mutane saboda ka san halittansu da ɗabi'unsu ya fi dacewa da irin namu.
Na'am.
Shi yasa sai a ce jinnu ya shige shi ko jinnu ya shige ta, ai kaza ai kaza.
Shi mala'ika ba shi.
Yawa, ai ta'adda ne, ai ta'adda ne, su ko ba su yin zalunci.
Ba su zalunci.
Saboda haka irin waɗannan to su ne. Sannan ayoyi da za mu zo nan gaba da suke nuna irin aikin mala'iku, duk za mu gano cewa eh lallai akwai mala'iku. Kuma ka san imani na addini yana daga cikin shika-shikan imani. Al'imanu an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa rusulihi wa kutubihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi.
Haka ne. Na'am.
Kaga an ce kai imani da Allah wa mala'ikati da mala'ikai, imani suna yana daga cikin rukunin imani ma. Sannan wa rusulihi har zuwa ƙarshe. Kaga akwai wannan. Ai rukuni ne ma, wato shishike ne na imani a yadda da mala'iku suna nan. Kuma alhamdulillah duniyan gabashi da duniyan yammaci sun yadda akwai mala'iku. Eh, ko ka sa addini ko ka cire addini.
Ko ina ka.
Eh, kuma ko addinin na musulunci ko na wanda ba musulunci ba, sun yadda akwai mala'iku.
Na'am.
To kaji ta yanda aka yi mala'iku suka samu, ko za a iya yadda da cewa suna nan.
Masha Allah. To Allah shiga malam, cikin littafai ko in ce littafin addini Qur'ani, kasancewarsu za mu iya samun misalai?
Eh, akwai misalai.
Na'am.
A misalan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mun kakkasa su. Akwai inda aka yi amfani da malak, wato mala'ika ana nufin guda ɗaya.
Na'am.
Mufradi tilo, ko kuma ya zamo jam'i. Duka yana nufin haka kamar yadda muka yi bayani a can shirinmu na baya. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi haka so 10. Malak malak a cikin Alƙur'ani, eh, so 10.
Malak, malak.
Sannan akwai inda ya ce malakan kuma.
To.
Wannan wani fanni ne na nahawu yake bambancewa tsakanin wancan da wannan. In aka zo malakan yana siga maf'uliya ne. In grammar ana ce mishi objective case. So objective case kenan shine malakan, wato ta ɓangaren ilimin nahawu. Shi kuma Allah ya faɗa so 3 a cikin Alƙur'ani. Kaga in ka haɗa ka samu 13. Misali a suratu As-Sajada aya ta 11. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa qul yatawaffakum malakul mautil ladzi wukila bikum summa ila rabbikum turja'un. Kaga aka ce malakul mauti, mala'ikan mutuwa.
To.
Shi ke mutar da ku, yake sa ku mutu, ya zo ya ɗauki rai kenan. Suratu Sajda aya ta 11. Akwai inda kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda.
Na'am.
Suratul Najmi aya ta 26, wato Qur'ani sura ta 53 aya ta 26 ya faɗi malak shi ma.
Na'am.
Sannan akwai inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa qul law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innina lanazzalna alaihim minas sama'i malakan malakar rasula.
To.
Malakar rasula. In aka zo malakan mun fayyace shi da siga na maf'uliya da ya zo, wato objective case.
Ai, ka san- Duk wannan kana yi kai kaɗai.
Wato aikin da ya faɗa ilimin, wato aiki da ya faɗa akan
Yawwa. Zan ce ka fara ka fara za mu saki layi.
Yawa.
Ka dawo ƙasa.
Ai fasahan kenan.
Yi waje fasaha kana ɓadda mu.
Ai fasahan kenan, ba kimiyya da fasaha muke yi ba.
To a dawo ƙasa ƙasa don mutane don su fahimta.
To wannan fasahan kenan. Saboda hakan ka ce malakar rasula sai a ce a shigar da shi malakar rasula dan akwai idgami. Saboda haka malakar rasula kaga ma idgamin mun koma fannin tajwidi ne. To mu bar shi haka nan.
Tajwidi kenan. To.
Saboda haka kaga akwai wannan a suratul Isra'i kenan aya ta 95.
Na'am.
To wannan shine yadda ya zo a Qur'ani da wannan misalin.
Misalai.
Amma akwai wani yanayin da ya zo a jam'i mala'ika Wato mala'ika, mala'ika shine jami'a Alƙur'ani.
Mm.
Kuma akwai wanda kamar na faɗa a shirin baya suna cewa mala'ikatun ma, amma ba shi a Alƙur'ani a wannan lafazin.
Na'am.
Ha kuma mala'ikatun da madda, mala'ikatun, eh akwai mala'ikatun amma ba mala'ikatun a Ƙur'ani.
Mala'ikatu. Ok, to, to, to. Amma akwai mala'ikatu.
Ba inda aka faɗa haka.
Ok. To wajen tuntuɓe ne na harshe ke.
Eh haka kuma ba mala'ikun a cikin Alƙur'ani.
Na'am.
To ana ɗan samun irin wannan da ake faɗi a Larabci.
Na'am.
To wannan kuma na inda aka zo a jam'i na mala'ika, almala'ikatu ko mala'ikatun, a Ƙur'ani Allah ya faɗa so 68.
Mala'ikatun.
Eh, mala'ikatun so 68, 68.
Na'am. 68. Allahu Akbar.
Saboda haka sai dai mu kawo misali ƙanƙani a wannan.
Na'am. Mm.
Misali akwai a suratu Ali Imran, aya ta 80 inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa alam yakfiyakum an yamiddakum rabbukum bi salasati alafin minal mala'ikati
To mala'ikati.
munzalin. Sannan akwai inda kuma a suratul Ra'di, aya ta 13 inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa yusabbihu ar-ra'du bihamdi wal mala'ikatu min khifatihi. Mala'ikatu, mala'iku. Sannan sai sura ta
Wato ana amfani da su wani wuri mala'ika ɗaya, wani wuri biyu, wani wuri da dama.
yawa.
Na'am.
Yanzu muna magana a jam'i ne, a mai biyu, mai da yawa, mai da yawa.
A jam'i ne inda Allah ya yi mala'ikatu. Na'am. Mm.
Sai misali a suratul Isra'i aya ta 40 yana cewa afa asfakum rabbukum bil banina wattakhadha minal mala'ikati inasa innakum lataquluna qawlan azima.
Mm.
Shin Allah ya zaɓa muku ne ‘ya'ya maza ko ya baku, amma sai kuka ce kuma ya riƙi mala'iku ‘ya'yan shi mata? Kai lalle kuna faɗin babban magana wanda ba daɗi. Suratul Isra'i. Kaman kuma Allahu yastafi minal mala'ikati rusula, minal mala'ikati rusula. Allah yana zaɓen daga mala'iku yakan sa manzanni. Suratul Hajji aya ta 75. Wa minan nasi inna Allaha sami'un basir. Ha kuma walau sha Allahu la'anzala mala'ikatan.
Na'am.
Suratul Mu'minuna. Akwai kuma irin su alhamdulillah fadiris samawati wal ardi ja'ilul mala'ikati rusula. Suratul Fatir aya ta 1. Sannan akwai irin qalu law sha'a rabbuna la'anzala mala'ikatan fa inna bima ursiltum bihi kafirun. Suratul Fussilat aya ta 14. Sannan akwai kuma waja'alul mala'ikata allazina hum ibadur rahmani inasa ashahidu alqahum satuktabu shahadatuhum wa yus'alun. Suratul Zukhrufi aya ta 19. Waja'alul mala'ikata allazina hum ibadur rahmani, wato bayin Allah ne, amma sai suka sanya suka ce bayan Allah wai mata ne.
Subhanallah.
To wannan ibadur rahmani shine qira'a Hafs, amma qira'a Warsh hum indar rahmani.
Mm. Na'am. To Allah shiga ta malam.
To kaga waɗannan su ne misalai daga cikin 68 muka kawo wasu guda takwas nan.
Eh, yawa. To tambaya zan riƙa yi cikin shirin. Wai su mala'iku ina suke? Aljannu ka ce suna tare da mutane, suna tare wasu ka ce kamar gidajen da muke, wasu dazuzzuka, wasu cikin ruwa, wasu ka ce bisa kuka da sauransu.
Eh,
Su mala'iku suna da wurin da suke?
eh, ƙwarai kuwa,
Ina suke?
wurare daban-daban.
Su ma suna fantsame a duniya ne koko?
Eh, eh, suna fantsame. Adadin mala'iku ya ninninka yawan aljannu ninkin ba ninkin ba ninkin, ya kuma ninninka yawan mutane ninkin ba ninkin. A duniya a halittu masu hankali guda uku nan da muke magana, mala'iku, aljannu, mutane, mala'iku sun fi yawa.
Mm. Mala'iku sun fi yawa. Sannan aljannu.
To, sannan aljannu, yes, sannan aljannu, sannan mutane.
Koko? To, to, to mu koma baya. Na'am.
A mala'iku kaga ma ai a Alƙur'ani Allah yana cewa kiraman katibina, muna da masu rubutu guda biyu, kowane mutum
Mm. Yana da mutum mala'ika.
yana da mala'ika biyu suna.
Mm.
To kaga a nan ma sun ninka yawan mutane kenan ai, tunda kowane mutum yana da biyu.
Mm.
Eh, yawa kaga sun ninka, eh, su 20 ne aƙalla kenan na wannan.
Gaskiya ne. In akwai mutum 10 ne, kaga su 20 ne. Kuma aljannu ma ana suna da su.
Eh, kuma suna su ma haka. Eh, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid ba?
A, su ke su ma haka.
Eh, su ma suna da wannan. Kaga sun ninka mu kenan.
Sun ninka aljannu ma kenan.
Suna sa kaya?
Sannan akwai masu tafsiri. A bari mu maka adadin nan, duk da ka ja mun dan goce daga inda muke.
To. Ai za mu ai. Na'am malam.
Aga akwai suratu Tariq.
Na'am.
Wasa mai wa Tariq ɗin nan.
Na'am.
Akwai inda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa in kullu nafsin lamma alaiha hafiz.
Mm.
Ai malaman tafsiri sun yi fassaran cewa banda ma raqibu da atidu da suke rubuta ayyukan mutane bayi, to kuma kowane mutum, kowace halitta mai rai tana da mala'ikun da Allah ya turo su, mala'ikun rahama ne suna kare shi.
Haɗa dabbobi. Oh, okay, masu hankali ne.
Nafsun, nafsun har dabbobi ma suna da nasu, dan nafsu ne.
Na'am. Na'am.
Amma nafsun ana maganan na mutane ko na aljannu masu hankali na suna da aƙalla 160 kowane mutum ɗaya.
Masu hankali. Na'am. Na'am. Kowane mutum ɗaya.
Eh, ko kowace rai ɗaya. Dai na ce rai ina nufin da mutum da aljani kenan.
Wai.
Ana iya samu 160 kuma shine aƙalla na ce. Haka malaman tafsiri suka kawo.
To ya girman su yake haka? Ya suke wucewa?
To ai mala'iku nuraniya ne. Haske yanzu hasken fitila ne ya girman shi yake? Auna min nauyin girman, nauyin hasken.
Wani zai ce maka wannan 10 volts, wannan to sai.
A samun latifa, ai shi yasa muke ta'arifin su can a etymology.
Mm.
Saboda kaga akwai wannan. Shi yasa ma Alƙur'ani ai Allah da ya faɗa yana kuma cewa nashi ne. Dan mala'iku su ne Allah ke mu'amala da su directly.
Su suna ganin Ubangiji, suna tare da shi.
Eh, suna karɓan wahayi daga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, da umarni daga Ubangiji tabaraka wa ta'ala.
Daga Ubangiji.
Shi yasa ma ai yakan ce mala'ikatuhu.
Mm.
Kaga Alƙur'ani Allah ya faɗa sau biyar mala'ikatu. Misali, amana rasul bima unzila ilayhi min rabbi wal mu'minuna kullun amana billahi wa mala'ikatihi.
Wa mala'ikatu. Mm.
Ka gani mala'ikunsa.
To.
Kaga akwai wannan a suratul Baqara kenan aya ta 285. Akwai inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
Sallu alaihi sallu.
Wa inna Allaha wa mala'ikatahu, mala'ikun shi. Kaga suratul Ahzab kenan aya ta 56.
To. Rab,
To irin wannan Allah ya faɗa sau biyar a cikin Alƙur'ani.
Mala'ikatu.
Eh, mala'ikatuhu ko mala'ikati ya danganta ne
To kamar wannan ba subhun quddusu rabbul mala'ikatu.
fa'iliya da majhuriya.
Na'am.
Na'am, eh, ka ce me?
Na'am. Wannan subuhun quddusu rabbul mala'ikatu war ruhu.
Wa ruhu.
Na'am.
To duk kaga akwai wannan.
To.
Eh, mala'ika da ruhu matsayi ne shi kuma ruhu.
Shi nake son dama in ce to.
Huwa al-amin al-jibril.
Na'am, ruhun nan.
Eh, ruhu akan ce shine mala'ika Jibril.
To wannan ruhun da ake magana, wato ana nufin mala'ika Jibril kenan.
Eh, Jibril. Wasu malamai suna fassara shi da haka, wasu kuma suna faɗin ruhi na halitta.
Na'am. To.
Wa yas'alunaka 'anil ruhi qul ruhu min amri rabbi wa ma utitu min al-ilmi illa qalila.
To. Haka ne.
Saboda haka Alqur'ani yayi maganar ruhu shi ma. Kila wani lokaci mu dan tabo wannan, wannan abin da
Za ka ce, wannan mutane za su ce, ka fara kanka shiga yan.
a dace maka yanzu jama'a sun gane.
Wallahi ba wani gane ba, kana tura mu kurmi ka je wai.
Yanzu jama'a sun gane in muna ɗaya wuri guda mukan so mu tsaya, amma duk ka ja ni nan, ka ja ni, na je kasuwa, na tafi kan titi, na dawo kwalta da
Amma in ka shiga kurmi ai kana fitowa.
ya duk mukan fito fa.
To.
Ai ka san da yake dan kurmi mun riga mun saba da shi.
Eh, ƙwarai.
Eh, sai ya haska mana kawai sai mu fita.
To masha Allah malam.
Yawa.
Na'am malam. Malam, kaya da suke suna sa kaya ne ko ɗazu kaya wata magana ka ce mutane suna da artist impression, wato suna tunani in ana zane sai kaga an yi zane har da fararen kaya.
Eh, akwai artist impression game da mala'iku musamman a duniyar yammaci.
Mm. Yammaci.
Eh, amma bai saɓawa da ma duniyar gabaci.
Saboda
Domin ayoyin Alkur'ani akwai inda Allah yake cewa ja'ilul mala'ikatu rusula uli ajniha.
na'am.
Suna da fuka-fukai mala'iku masana wasu lasa wa ruba'a yazidu fil khalqi ma yasha'u.
Eh.
Kaga irin waɗannan ma mala'ika mala'ika wanda ba alif da lam da malak a cikin Alkur'ani Allah ya yi maganan irin waɗannan su ma da dama. To su suna da fuka-fukai, za mu zo a sigansu. Wannan wajen wajen sigan yadda halittarsu take kenan.
Na'am, yau yana son in ce halittarsu take.
Eh, hadisan manzon Allah
Tunda a kusa da ka taɓa yin wani cikin darussan da muka yi kake cewa mala'ika fiffiken mala'ika ɗaya zai iya rufe duniya.
na'am. Eh. Ya danganta da yadda Allah ya halicce shi.
Eh.
Tunda su they are invisible beings.
Ba ganin su ake ba.
Ba ganin su ake yi ba.
Sai dai kawai imani.
Eh, makhluqatun ne ma'anawiya gair mar'iyya.
Na'am.
Ba ganin su ake yi ba.
Na'am.
Amma Allah yanda Allah ya halicce su suna nan. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya ce ai ya ga mala'ika Jibril alaihi salam, kuma ya gan shi da fuka-fukan shi da yake da su, a siffofin shi ne yanda yake.
Sallallahu alaihi wasallama. Allah sarki. A siffashi.
Kuma kaga ai sahabban manzon Allah sun ga mala'ika Jibril, amma a lokacin da ya rikida a siffan mutane.
Na'am. Na'am. Haka.
Kuma akwai hadisan ma da suka nuna wasu ma mutane daban-daban sun ga mala'ika Jibril, kamar Sahihul Bukhari da Muslim ai akwai hal wajadu ma faqadu ma wajadu fanqalabu.
Na'am.
Saboda haka mala'iku ne kuma aka turo su kai wannan magana, kuma mutane suka gansu.
To.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara mala'iku ne suka zo da hadisin da ya zo akan
Na'am. To, kuma can wanda suka zo suka kife a lokacin Annabi Lut, su ma ai kaga tarihi ya kawo mala'iku ne kyawawa su zo gari.
mala'iku ne. Yawa, yawa, kaga kyawawa kuma yana nuna mutumin kirki na iya ganin mala'ika, mutumin banza ma wanda ba na kirkin ba zai iya ganin mala'ika.
Yawa, to masha Allah.
Domin kaga sun gansu mutanen da suke masu wannan ɗabi'a na luwaɗi sun gansu kuma har sun sha'awansu sun kaza sun kaza, amma mala'iku ne.
Na'am. Na'am. Mala'iku ne. Na'am.
Yawa.
To Allah ya samu dace.
Qala fama hatbukum ayyuhal mursalu qalu inna ursila ila qaumin mujrimina.
Haka ne.
Saboda haka kaga akwai wannan haka nan ne. Saboda haka in suka rikida ana iya ganin su. Kuma za mu zo wajen alaƙansu da aljannu, alaƙan mala'iku da aljannu, mu kawo ma yadda su ma aljannu suna ganin mala'iku fiye da yadda mu muke ganin su.
To ai dole zan kara ma salati. To dole yanzu a nan in kara maka salati.
To
Saboda ni ma an kara mani.
da hala ɗan kurmi, to dukkan mu ba mu faɗi ba da ya kara mana.
To bari in kara maka. Eh. To jama'a zan ce muna godiya ƙwarai da gaske ga shi alƙali Dr. Lawal Sule Abdullahi, malamin da ke mana karatu a wannan makaranta ta kimiyya da fasaha a musulunci. A madadin shi alƙali, alƙali malam, muna godiya ƙwarai da gaske.
To madalla, Allah ya taimake mu.
A madadin mai sauraro ina godiya.
To madalla, Allah ya taimake mu.
Allah ya saka da alheri. Kuma rashin ko kuma ƙin gajiyawa da aka yi kullum da ɗawainiyar da ake, Allah ya saka da alheri.
Allah ya taimake mu.
Allah shi biya buƙata. Ahmed Alhassan ɗan shi ne ɗauki wannan shirin da dukkan wanda suka agaza da kai mai sauraro, Abba Zayan ke mana fata alheri, sai kuma in ce sati na sama idan muka zo shiri na 80 a wannan shiri na kimiyya da fasaha a musulunci. A nan sun ce Allah shi ba mu alkhairi, amin.